Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je gwamnatin Sudan ta ce tana buƙatar tabbaci daga ƙasashen waje kan RSF za ta mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta kafin ta amince da ita. Aƙalla mutum 50 sun jikkata bayan wani abu ya fashe a wata makaranta da ke Jakarta, babban birnin ƙasar Indonesia. Gwamnatin China kuwa ta jaddada ƙudurinta na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci domin wato ta samu tabbatuwar zaman lafiya a ƙasar. Har wa yau a Najeriya, kotu ta yanke wasu da aka samu da fatocin muggan ƙwayoyi ɗaurin shekaru masu yawa.
Wallahi wannan hukuncin gagarumin nasara ne gare mu, saboda wannan yana nuna musu cewa wato yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ba abun wasa ba ne.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin. Zamu je jihar Neja kan wani hari da aka kai, amma sai mun fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'far.
Tarayyar Turai ta ce za ta gabatar da sabbin ƙa'idoji masu tsauri na samun biza ga 'yan Rasha, a yayin da ake ci gaba da samun aika jirage marasa matuƙa daga Rashar zuwa cikin ƙasashen Turan da kuma wasu ayyukan zagon ƙasa bayan kusan shekaru 4 ana yaƙin Ukraine. A ƙarƙashin sabbin dokokin, za a daina baiwa 'yan Rasha bizar shiga ƙasashe da dama a lokaci guda, kuma wajibi ne su nemi takardar izinin shiga a duk lokacin da za su yi tafiya zuwa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke tarayyar. Sai dai sabbin matakan ba za su shafi wasu 'yan jarida masu zaman kansu ba. Shugabar kula da harkokin ƙasashen waje ta tarayyar, Kaja Kallas, ta ce babu yadda za a yi su soma yaƙi kuma su tunanin za su rinƙa yin tafiye-tafiye cikin sauƙi. Aƙalla mutum 50 sun jikkata bayan wani abu ya fashe a wata makaranta da ke Jakarta, babban birnin Indonesia. Ɗalibai da malamai na tsaka da sallar Juma'a ne a lokacin da abin ya fashe. Rahotanni sun bayyana cewa mutum uku na cikin mawuyacin hali. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa wanda ake zargi da kai harin, mai shekara 17, ɗalibi ne a makarantar. An soma bincike game da rayuwarsa da kuma gano musabbabin kai harin. An kuma gano wasu abubuwa masu kama da bindigogin wasa a wurin da abin ya faru. Ɗaya daga ciki na ɗauke da wani rubutu da ke nuni ga wani harin ƙin jinin musulmi a New Zealand. Gwamnatin Sudan ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ba ta tabbacin cewa mayaƙan RSF za su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da suka amince da ita kafin ita ma ta amince. Fatan da ake da shi na tsagaita fada ya dusashe saboda rahotannin hare-haren jirage marasa matuƙa kusa da wani sansanin soji da cibiyar makamashi kusa da babban birnin ƙasar Khartoum, wanda sojojin ke da iko da shi. Jakadan Sudan a Afirka ta Kudu ya ce a baya 'yan tawayen RSF ɗin ba su mutunta yarjejeniyoyin da aka yi ba, illa ma sun yi amfani da damarmakin ne wajen ƙwace wasu yankuna. Bangarorin biyu na shan matsi daga ƙasashen duniya kan su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin bayar da damar shigar da kayan agaji na watanni 3, daga bisani kuma a amince da tsagaita wuta ta dindindin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Hungary Viktor Orban ya isa birnin Washington, inda zai gana da Shugaba Trump a karon farko tun bayan da aminin nasa ya dawo fadar White House. Gabanin tafiyarsa, Mr. Orban ya ce zai nemi a ɗage takunkumi da Amurka ta sanya kan man Rasha da ake shigarwa ƙasarsa saboda yaƙin ta da Ukraine. Hungary ce babbar ƙawar Moscow a Tarayyar Turai, kuma har yanzu tana dogara ne kan man Rasha, sai dai Amurka na so ta daina yin hakan. Wani jami'i a yankin Tigray na Habasha wanda ke fama da tashe-tashen hankula ya shaidawa BBC cewa gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da harin jirgi mara matuƙi kan tsofaffin 'yan tawaye a yayin da ake ci gaba da fargabar za a sake tsunduma yaƙi. Rahotannin sun bayyana cewa harin, wanda har yanzu BBC bata tabbatar da sahihancin kai shi ba, ya yi barna amma ba mai yawa ba.
Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da jami'ai a yankin Afar suka zargi dakarun Tigray da ƙwace ikon wasu ƙauyuka da kuma kashe fararen hula. Wannan ne arangama na farko tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen Tigray tun bayan da ɗaya daga cikin rikici mafi muni a Afirka ya kawo ƙarshe shekaru 3 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Tuma Adalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Sudan. Gwamnatin Sudan ta ce tana buƙatar tabbaci daga ƙasashen waje kan cewa RSF za ta mutunta ta yin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka batar a baya-bayan nan kafin su amince da ita. Wannan na zuwa ne dai bayan rahotannin da ke cewa an kai har-haren jirage marasa matuƙa birnin Khartoum sa'o'i kaɗan bayan 'yan tawayen na RSF sun sanar da amincewa da dakatar da buɗe wutar domin shigar da kayan agaji wadda Amurka ke jagoranta. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Da yake jawabi a wani taron manema labarai a birnin Pretoria, jakadan Sudan a Afirka ta Kudu ya ce lokaci ya yi wuri ƙasarsa ta mai da martani ga ƙudurin tsagaita wuta na Amurka. Jakada Usman Muhammad ya faɗa BBC cewa mayaƙan RSF ba su mutunta yarjejeniyoyin tsagaita wuta da aka cimma a baya ba. Ya ce RSF ta yi amfani da tsagaita wutan ta ci gaba da mamaye yankuna tare da kai hare-hare kan dakarun gwamnati. A cewar jakada Usman Muhammad, shugabannin RSF ba su da cikakken iko kan mayakansu, ciki har da sojojin hayan da ke musu aiki. Don haka ya ce Sudan za ta buƙaci tabbacin ƙasashen duniya, ciki har da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wadda ake zargi da marawa RSF baya. A lokaci guda kuma a can Sudan an ba da rahotannin fashewar bamabamai a Khartoum da kuma birnin Atbara cikin jihar River Nile. Duk biranen biyu na ƙarƙashin ikon dakarun sojin Sudan. RSF da rundunar sojin Sudan zuwa yanzu ba su ce ufan game da har-haren ba. Sai dai an sha zargin rundunar RSF da kai har-haren jirage marasa matuƙa kan yankunan da ke hannun sojoji. A jiya Alhamis, RSF ta sanar cewa ta amince da ƙudurin tsagaita wuta bisa muradan jin ƙannan Adam wanda Amurka da manyan ƙasashen yankin suka shiga tsakani. Rundunar sojin Sudan a hukumance bata mai da martani ga ƙudurin ba, amma a makon nan babban hafsar rundunar sojojin da sauran jami'an Sudan sun ce yaƙi da RSF zai ci gaba.
A gaida Muktari Adamu Bawa, to yanzu kuma shirin bari ya nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar China ta jaddada ƙudurinta na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci domin tabbatuwar zaman lafiya a ƙasar. China dai na sake martani ne ga barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yi wa Najeriya na ɗaukar matakan soji akan zargin ƙasar na wato na bari ana aikata kisan ƙare dangi kan Kiristoci. Jakadan China a Najeriya Yu Dunhai a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X bayan gana da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce ƙasarsa za ta tsaya wa Najeriya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ambasada Wu Dunhai ya ce tun ziyarar da shugaba Tinubu ya kai China da halartar taron haɗin kan Afirka da China a Beijing a bara, aka samu ingantuwar alaƙa, fahimta da haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu ta fannoni daban-daban, musamman fannin tattalin arziki, walwala da kuma inganta rayuwar al'umma. Ya kuma jaddada cewa kalaman da ma'aikatar harkokin wajen China ta bakin kakakinta Mao Ning na sake jaddada goyon bayan China ga gwamnatin Najeriya wajen jagorancin al'ummarta da ci gaba mai ɗorewa bisa tsari na doka a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci. Ya ce China za ta ƙalubalanci duk wata ƙasa da za ta yi ƙoƙarin katsalanda a harkokin cikin gidan wata ƙasa ta hanyar amfani ko fakewa da addini ko 'yancin ɗan adam. Sannan ya ce ba za su lamunci barazanar takunkumai ko amfani da ƙarfin soji ba. Dunhai ya kuma ce China za ta yi amfani da duk wani ƙarfinta wajen taimakawa Najeriya ta shawo kan matsalolin tsaronta da yaƙi da 'yan ta'adda da tabbatuwar zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan a jiya Alhamis shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake nana da cewa ƙasarsa ba a zaune take ba, tana iya ƙoƙarinta da nuna jajircewa wajen shawo kan 'yan ta'adda. Sannan ya sanar da cewa yana tuntuɓa da amfani da hanyoyin diflomasiya wajen samun dabarun cimma nasara. Shugaba Tinubu a taron da ya yi da ministocinsa jiya a Abuja ya ce gwamnatinsa na aiki tukuru da ba da fifiko wajen zaman lafiyar al'ummar ƙasar da kuma farfaɗowar tattalin arzikinta. Shugaban ya amince da cewa akwai tarin ƙalubale da Najeriya ke fuskanta. Kuma Kuma ya san akwai jan aiki a gaban gwamnatinsa. Sai dai kuma ba yanayi ne da zai gagari gwamnatinsa ba da kuma tabbatar da haɗin kan al'ummarsa domin nasara a yaƙi da 'yan ta'adda da gina ƙasa nagartacciya mai jajircewa ba tare da nuna bambanci ko wariya ba. Wannan shine karo na farko da shugaba Tinubu ya fito fili ya yi martani tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya soma aika wa Najeriya saƙon barazanar amfani da ƙarfin soji da katse duk wani tallafi da Amurka ke baiwa ƙasar kan zargin cewa mayaka musulmi masu ikirarin jihadi na kashe Kiristoci a Najeriya. Tuni dai gwamnatin Amurka ta fitar da tsare-tsare ko shirinta na ƙaddamarwa Najeriya muddin gwamnati bata ɗau mataki ba, zargin da Najeriya ta musanta.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To kan wannan batu ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne shugaba Donald Trump na Amurka ya jaddada barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Najeriya dai cikin babban murya ta musanta wannan ikirari. Duk da haka barazanar ta ci gaba da jan hankula a ciki da wajen ƙasar.
Matar shugaban ƙasa na Najeriya Kirista ce, sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya Kirista ce, shugaban tsaro na DSS Kirista ne. Tsakani da Allah, in mutum yana da hankali ya zauna ya tunani, duk waɗannan Kiristoci ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba za su kare Kirista ba.
To kowane tasiri hakan zai yi ga hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu?
Najeriya ba a ƙarshen Amerika take ba. Najeriya ba tana dogara a rayuwanta saboda Amerika ba. Don haka Amerika ba ta da dalili ko kuma Donald Trump ba da dalili ya zo yana threatening Najeriya wai zai kawo sojoji.
Sannan mecece mafita ga Najeriya? Wannan na cikin batutuwan da za mu tattauna kansu cikin shirinmu na Ra'ayi Riga a wannan mako.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To a yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare kenan, da fatan za ku aiko da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan majalisar wakilan ƙasar suka Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai wa Honorable Jafar Muhammad Ali mai wakiltar Borgu da Agwara na jihar Niger. 'Yan majalisar sun bayyana harin na kwantan bauna da abin takaici wanda ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro da dama waɗanda ke tare da jerin gwanon motocin da suke wa ɗan majalisar rakiya akan hanyar Luma zuwa wato Babanna. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar wakilan Najeriya ne mai wakiltar Rano da Bunkure a jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zubairu Ahmad.
Irin waɗannan hare-hare ba wai kawai 'yan majalisa ake kaiwa ba, kusan ya zama kusan abu na yau da kullum ana tara 'yan Najeriya a gurare daban-daban makamancin irin wannan abin da ya faru. Kuma shi Honorable Jafar Barguda, Allah ya sauka mishi da wannan abu da sauran waɗanda ma suka rasu a wannan hari. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kare hare-hare da ake ma al'umma daban-daban, wasu a ƙauyuka, wasu a kan hanya, wasu a cikin birane.
Honorable Toko, akwai wani ƙarin bayani za ka yi akan halin da shi Honorable Jafaru yake ciki yanzu?
Allah ya sa kamar muka samu rahoto cewa ba su iya samun shi ba, Allah ya kuɓutar da shi. Yanzu nan ma na kira shi ban iya samun sa mun yi magana ba. Amma dai alhamdulillah in ka ji shiru.
Kasancewa wannan matsalar ta tsaro gashi har tana shafuwar ku wakilan jama'a haka. Ya kuka ji kamar da haka ɗin ganin abin ya kai wannan mataki?
Ta dama kullum wakilai ma take shafa saboda kowa yana da mazaɓa. Duk ƙauyen da kaje an kai harin nan dole ya shafi wakili a majalisar ƙasa ko sanata ko shugaban ƙaramar hukuma ko kawunsula ko wannan, saboda duk na ke harin nan dai a Najeriya ake yi. Kuma za ka tarar da cewa a garuruwa da dama ya shafi dukkanin amma waɗanda suka jibanci gwamnati, ba ma kawai mu 'yan majalisa ba. Wannan abu ne gaskiya wadda kamar yadda kullum muke faɗa, ba kawai don abu ya shafi ɗan majalisa ba, a duk wanda ya shafa a ƙasar nan ya zama haƙƙi a kanmu mu dage a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsaloli.
Kamar haka akwai wani ƙwarin gwiwa da zai baku don ganin cewa kun ƙara yin ƙudure-ƙudure haka a majalisa don samar da matakan daƙile wannan matsalolin tsaro da suka addabi kowa?
Kullum tukwanen duniya in aka yi rawaya a zaman majalisa biyu ko uku ko huɗu ko biyar baka ji an kawo matsalar tsaro a wani yanki ko a arewacinmu ko a kudanci ba. Kuma wannan babbar illa ce, kuma abin ne da kullum yake tada hankalin al'umma, musamman mutane ana hana su noma, mutane ana zuwa ƙauyuka da garuruwa ana korar mutane, ana kashe su, ana kama su. Duk da jami'an tsaro suna iya nasu ƙoƙarin.
Kuma mu ma majalisu muna iya namu ƙoƙarin na tabbatar da cewa an ba da cikakken kuɗin da ya kamata a ce an bayar, ko an ba da kuɗaɗen da ya kamata a ce majalisa ta amince, wadda za a tabbatar da cewa jami'an tsaron nan ana kula da haƙoƙinsu, ana siyo makaman da ya kamata a ce an siyo.
Honorable, wannan na faruwa ne daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ikirarin cewa ana yawan kashin wasu mabiya addini a Najeriya, ma'ana dai matsalar tsaro ta kai intaha. Sai gashi kuma waɗannan 'yan bindigan na zafa kai har su. Kamar wannan wani ne ke aike muku?
To ai dole sako ya kai gare su, amma kullum abin da yake faruwa saboda dama mutane ne waɗanda su irin wannan al'amura ba wai ilimi suke nema ba, ba wai shakka ko kunyar wani suke ji ba. Saboda haka dole kullum inda kake saurare na muke saurare al'umma suke ji, su ma haka suke sauraron kafafen yaɗa labaru. Duk abubuwan da ake yi a idansu ake, a kunnensu ake, ba wani sabon abu ba ne. Illa dai kamar yadda na faɗa, ya zama wajibi akan shugabanci na ƙasa, musamman su jami'an tsaro da sauran al'umma, kowa ya ba da haɗin kai da goyon baya a tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsaloli.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, dan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar Rano da Bunkure daga jihar Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kusan minti 16 a Kanan Najeriya da Tilaberi a jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da wato ƙarin bayani kan shirye-shiryen zaɓe a jihar Anambra a Najeriya. Wata ƙungiya da ke rajin tabbatar da gyara karatun tsangaya mai suna Sokoto DNA wato Heritage Initiative ta gabatar da wani ƙudurin doka gaban Majalisar Dokoki ta ƙungiyar ECOWAS wadda ke son a kafa dokokin ba da matsayi a hukumance da inganta da kuma daraja tsarin karatun almajiranci a dukkan ƙasashen yammacin Afirka 15. Dr. Balarabe Shehu Kakale shine wanda ya jagoranci gabatar da ƙudurin a gaban majalisar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Tsari na karatun almajirci, tsangayu da makarantun allo akwai shi a West Africa gaba ɗaya. Misali, kaga ana ce musu dara a Mali. A Senegal da Gambia su ne ake ce ma madarasa ko wani ce musu talibes ko kuma makaranta a Ghana. Sannan kaga a wuraren ƙasashen Yarbawa ana ce musu Ilekawo har da Benin da sassa na Togo. Duka matsalolin iri ɗaya ne. Niger da Burkina Faso da Mali duka akwai wannan makarantun na allo ko tsangayu ko kuma makarantun almajirci. So shi na sa wannan ƙudurin dokar a gabatar a majalisar dokoki ta ƙasashen ECOWAS take da muhimmanci don kowace ƙasa ta yi matsaya na kafa dokoki da za su inganta da gyara da ba da matsayi na wannan tsari na ilimi domin ci gaban ƙasa, samar da zaman lafiya, maganin rashin ayyukan yi da kuma sauran abubuwan haɗin kan ƙasashen Afirka.
A cikin wannan ƙudurin da kuka gabatar, ko kun bayyana yadda kuke son a fito ma wannan lamari, kamar watakila kuna son gwamnatocin waɗannan ƙasashe su karɓi iko da makarantun nan na allo ko kuma kila a shigar da su cikin makarantun boko da makamantansu? Me kuke buƙata a yi takamaimai?
Abin da muke so, wannan tsari na ilimi na almajirci, tsangaya da makarantun allo da wasu sauran ma tsarukan ilimi na gado da ke a ƙasashen Afirka daban-daban. Lokaci ya yi da a warware da baibiyar da mulkin tura mulkin mallaka suka yi harkar ilimi, saboda mutanen Afirka ko mutanen Afirka su dogara da kansu da tsarin iliminsu. Wa'annan ilmukan tabbatattun tsaruka ne da kenan shekaru ɗaru-ɗaru suna da tsaruka na kimiyya, fasaha, kasuwanci, ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, sannan kuma suna da hanyoyi na inganta kishin ƙasa da kuma zaman lafiya al'umma. Kuma mutane har yanzu suna riƙe da wayannan tsarukan ilimi hannu biyu.
To amma
Don haka wannan tsarin ilimin a shigar da shi a tsarin da ake a hukumance, ya zamanto tsari na policy ko gudanarwa, tsari na jadawalin karantarwa curriculum, da tsari na ba da kuɗaɗe da haƙƙi na yara da malamai da makarantun, da kuma tsarin bayar da takardun shaida wato certificate, ya zama bai ɗaya.
A lokuta da dama gwamnatoci na jihohi a arewacin Najeriya sun yi ta yunƙurin kawo sauye-sauye a wannan karatun na tsangaya, amma sai kaga ana samun turjiya mai ƙarfi ma daga su malaman makarantun tsangaya su kansu. Ba ka ganin Wannan buƙatar da kuka kawo za ta fuskanci ƙalubale kenan?
Ai a shekarun baya da aka yi wa nan shirarwa ko kuma ƙoƙari na inganta abubuwan, ba a tuntuɓi wannan malaman ba, ba a je aka tarar da su ba, ma ba a ma aminta ko kuma aka girmama cewa tsarin su ilimi ba ne ba, a yi recognizing nasu ba. Abinda ake cewa a rusa su a koma boko. To kaga wannan ai shi yasa ba za su taɓa aminta da wannan. Wannan sabon tsari an yi recognizing wannan tsari na indigenous traditional alternate education system. Kuma kaga taron da muka yi ECOWAS, an tara malamai daga wasu Afirka gaba ɗaya, ƙasa sun fi 40 da suka zo muka tattauna a kan tsarin karatun almajirci, tsangaya da makarantun allo. Akwai shehunnai, limammai, mufti, muƙaddamai, almajiran da kansu duka sun zo.
Dr. Balarabe Shehu Kakale kenan a tattaunawarsa da Haruna Shehu Tangaza. To har yanzu dai a Najeriya, wata kotu ta yanke wasu gungun masu aikata laifuka na ƙasa da ƙasa hukuncin ɗaurin shekara 21 a gidan kurkuku. Wannan na zuwa ne da bayan da kotun da ta same su da laifin safarar hodar Iblis da ƙwayoyin tramadol. Tun da farko dai hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, ita ce ta kama mutanen kwanaki bayan, wato a kwanakin baya, a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke birnin Lagos. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zaharaddin Lawal.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta NDLEA ta fitar, ta bayyana cewa mutanen biyar babbar kotun tarayya a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Kakaki da ke zamanta a Legas ta same su da laifin ƙoƙarin safarar hodar Iblis zuwa ƙasashen waje, bayan jami'an hukumar sun kama su da hodar a cikin wasu tufafi a filin jirgin sama na Legas. Usman Aliyu Wada shine kwamandan hukumar NDLEA mai lura da filin jirgin, ya yi min ƙarin haske ta waya.
Da aka karanta musu tuhuman da aka muke tuhumar su da shi shine dukkan sun ansa laifukan su, shine nan take kotu ta ba da judgment cewa amin aka sentences su na shekara 5 kowannen su a gidan yari, kuma babu option of fine.
Wato zaɓin tara babu.
Babu zaɓin tara. Kowannen su shekara 5-5 mutum biyu ɗin, sannan ɗayan yana jin shi shekara 1 aka ba shi. Dukkan su ya zama shekara 21. Saboda akwai wasu kuma da aka same su suma za su kai ƙasar Gabon suka sa a cikin miro na motoci, shine jami'anmu kuma suka gano su, su aka kama su, su kuma su ma aka gurfanar da su gaban kotu, aka ba su shekara 2-2. A su kuma tuhumar su laifuka shida aka tuhume su da shi. To kowanne laifi an ba su option na miliyan 2-2 ko kuwa su tafi kurkuku na shekara 2-2.
Wato an ba su zaɓi kenan haka.
To in ka Eh, so an ba su zaɓi wa'annan mutanen kuma su.
Kama ya kuka ji da wannan hukunci a daidai lokacin da kuke ta fama da yaƙi da wannan matsala?
Wallahi wannan hukuncin gagarumin nasara ne gare mu, saboda wannan yana nuna musu cewa wato yaki da fatocin miyagun ƙwayoyi ba abun wasa ba ne.
Kwamanda Usman ya yi ƙarin bayani akan abin da ya faru tun da farko har aka kai ga yi musu wannan hukunci.
To abin da ya faru a nan inda muke a nan Murtala Muhammad, filin jirgin sama na Murtala Muhammad, a jami'anmu suka samun nasarar cafke wata kaya wanda za ta tafi Australia. A nan a cikin kayan lesussuka da sauransu aka samu kayan hodar iblis da ke da nauyin kilogram kamar 17.9 da wayansu mutanen da masu safaran ƙwaya suke neman su kai ƙasar waje. To da muka samu aka cafke mutum ta farko, a muka zauna aka ɗan abubuwan da ya ɗauke mu kaman yan bincike mu na nan da ya ɗauke mu kaman sati ɗaya sati biyu haka, Allah kuma ya ba mu nasara muka samu cafken wayansu membobin su guda biyu. To da aka kammala bincike shi da muka kai su kotu, shine kotu ta same su da laifuka.
Duk da irin wannan ƙoƙari da hukumomi ke yi, alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa Najeriya ta zama tamkar wata tasha da ake safarar miyagun ƙwayoyi daga yankin Latin Amurka zuwa nahiyar Turai da gabashin Asiya da arewacin Amurka da wasu ƙasashe, lamarin da ke nuna cewa sai an ƙara hoɓɓasa da haɗin gwiwar al'umma da hukumomi kafin a karya lagon wannan matsala da ke jefa ɗimbin rayuwar mutane a cikin garari. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abujar Najeriya ta saka ranar 20 ga watan Nuwamba domin yanke jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu hukunci.
Alkalin kotun mai shari'a James Omotosho shine ya bayyana haka a zaman kotun na yau Juma'a kan shari'ar da ake yi wa Mr. Kanu ta zargin ta'addanci. Mai shari'a Omotosho dai ya ɗauki matakin ne bayan da Nnamdi Kanu ya kasa wato fara kare kansa bayan kwana 6 da kotun ta bashi domin yin hakan. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Kotun dai ta ce Kanu ya gaza amfani da damar da aka bashi wajen kare kansa daga tuhumar da ake yi masa, a don haka bai kamata ya ci gaba da ikirarin da yake yi ba na cewar an hana shi damar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi na jin ba'asinsa. Nnamdi Kanu dai wanda ke kare kansa ya ce bai gabatarwa da kotu kariyar tasa a rubuce ba kamar yadda kotun ta nema, sai dai ya gabatar da wata buƙata ta ƙarin wasu hujjoji da zai gabatar mata. Kuma ya ce ba zai yi wata kariya ba saboda rashin sahihiyar tuhuma kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa, la'akari da dokokin da ake da su a ƙasar. Ya yi barazanar cewa ba za a ci gaba da tsare shi ba, inda ya nemi da a sake shi ya tafi gida nan take saboda a cewarsa babu sahihiyar tuhuma mai alaƙa da ci gaba da shari'ar. Sai dai a martaninsa lauya mai gabatar da ƙara Adeboyega Awomolo ya kalubalanci buƙatar ta Kanu da ma takardun da ya gabatar wa kotun, yana mai cewar ba a shigar da su daidai ba. A ranar Larabar da ta gabata aka baiwa Nnamdi Kanu dama ta ƙarshe da ya gabatar da kariya, wani mataki da aka ce an ɗauki watanni ana yi a kan shari'ar. Gwamnatin Najeriya na ƙara Nnamdi Kanu kan tuhume-tuhume shida wanda mafi yawansu zargi ne na laifin ta'addanci tun a shekara ta 2015. Cikin tuhume-tuhumen da ake yi masa har zargin fafutukar ɓallewa mai cike da tarzoma wajen samar da ƙasar ƙabilar Ibo ta Biafra. Sai dai Nnamdi Kanu ya musanta abin da ake zarginsa da aikatawa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To ana can ana ci gaba da rarraba muhimman kayayyakin zaɓe zuwa sassan jihar Anambra gabanin zaɓen gwamna da za a yi a gobe Asabar. Kan wannan ne Aisha Sharif Baffa ta tuntuɓi Hajiya Zainab Aminu mai magana da yan hukumar INEC, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mata.
Kamar yadda yake, ranar Asabar mai zuwa 8 ga watan Nuwamba za a gudanar da zaɓen gwamna na jihar Anambra, kuma dama al'adar hukumar zaɓe ne a rabe kayayyakin zaɓe masu muhimmanci, dama sai a ranar Alhamis ake yin shi a babban bankin ƙasa da ke jihar Anambra ɗin. So jiya Alhamis aka raba wa'innan kayayyaki masu mahimmanci ɗin zuwa ƙananan hukumomi 21 da suke faɗin jihar Anambra. Saboda yau Juma'a za a raba su daga ƙananan hukumomi zuwa kamar mu ce sansanin da ake tara ma'aikata da kayan zaɓe, domin ya ba da damar ranar Asabar da sassafe a tafi zuwa rumfunar zaɓe.
Waɗanne irin kayayyaki aka turawa kenan?
Eh, wa'annan kayan sun haɗa da takardar kaɗa ƙuri'a da takardar rubuta sakamakon zaɓe, sauran abubuwa da za a buƙace su a lokacin zaɓen, wato non-sensitive materials kenan, su dama an riga an raba su tun kaman makonni 2 da suka gabata.
Yanzu za a iya cewa kenan an kammala kowane shiri, gobe kawai ake jira Asabar a fara kaɗa ƙuri'a.
Insha Allahu rabbi, dukkan shirye-shirye da ya kamata an kammala shi, an horas da ma'aikata da za su yi aiki ranar zaɓen. Akwai kimanin ma'aikata 24,000 waɗanda za su yi aiki ranar zaɓen.
Ya batun tsaro, domin ana fargabar abin da zai iya biyo baya ko kuma zai iya faruwa?
Eh, hukumar zaɓe ta yi taro na musamman da jami'an tsaro. Akwai taro na yarjejeniyar sa hannu a zaman lafiya da aka gudanar ranar Litinin, inda shugaban hukumar zaɓe Joash Amupitan ya ma halarci taron. Jam'iyyun siyasa da 'yan takara da su 'yan sandan da jami'an tsaro dukka sun halarci wannan taro, so duka an yi alkawarin cewa za a gudanar da zaɓen cikin zaman lafiya. Kuma shugaban 'yan sanda na ƙasa shi ma ya tabbatar da cewa za a ba da dukkan tsaron da ake buƙata. Sun sanar wa hukumar zaɓe cewa suna da ma'aikata kusan 45,000 waɗanda za su yi aiki a rumfunar zaɓe domin ganin an samu zaman lafiya da dukkan tsaron da ake buƙata.
Kaman wanne kira ku a matsayinku na hukumar zaɓe za ku yi ga su masu kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓen?
Eh, muna kira ga dukkanin al'ummar jihar Anambra da su fito gobe Asabar idan Allah ya kai mu domin su zaɓi shugaban da suke so ya mulke su a shekaru 4 nan gaba. Kuma a yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana, a guji musayar ƙuri'a da kuɗi, domin abu ne da hukumar zaɓe ta yi Allah wadai da shi, kuma duk wanda aka kama shi yana aikatawa akwai hukuncin da za a masa.
Zainab Aminu kenan mai magana da yawan hukumar zaɓe a Najeriya. To ƙarshen shirin kenan, a gaida Khalifa Shehu Dokaji, a gaida Andri da David da kuma Fatau Muhammad. Badriya Tijani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.